Kenan, amma za ka san na a daidai wannan lokacin. Duk wani abu da kake takawa da shi, na yaga maka rashin mutunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na yaga maka rashin mutunci. Tsoho, tsohon uwarwa. Eh, ka kalle ni, a kalle ka, a ga wane ne tsoho a cikin daga ni har kai. Kai ka isa ka ce wani ni tsoho ne? Ka kalli fuskar ka da cinye cinyen mala'iku mana. Ka ci barki da faso shege, ka zo ka ce min wai ni ne tsoho. Ka kashe min kasuwa gurin yarinya, ina son yarinyar nan kamar in mutu, amma tun da ka ce min tsoho, na yi mata magana ta fi guda uku babu reply har yanzu. Eh, kuma wallahi ba faɗa da malam ba, daren ake ji wallahi. Ba faɗa da ni ba, shiga Kano shine bala'in a wurinka. Matuƙar kai faɗa da ni, wallahi sai na sa ma ɗaukan amarya a Kano in gaya maka. In dai mutum zai faɗa da ni, ya zo zai ce zai shiga media in mun mutunci, zai shigo Kano zai gani. Kuma rikodin ɗinka na ɗora, duk abin da za ka yi ka yi. Na ɗaura rikodin ɗin naka. Eh, na ɗaura rikodin ɗin naka, duk abin da za ka yi ka yi. Rashin kunya, duk wanda ya ce shi mara kunya ne, ya zo ya same ni wallahi tunkare ni. Kowa ya zaburo ku bashi ya ƙaraso. Na fi ka rashin kunya, na fi kwancewa kai, billahi lazi la ilaha illa huwa. Eh, shekarun ka nawa? Ka girme ni. Wuce wani wannan tsohon, kowane shege a media sai zai ce wani baba, kawu, uncle, uncle ɗin ubanku, wani haifa a cikin ku? Ban haifi ɗan tasha ba wallahi. Ban haifi bakin wuta ban gaya maka. Eh, kowane shege sun girme ni da shekaru sosai. Don kun ga ina wasa ina ce ina da shekaru, to ƙarya ne, ban da wani shekaru. Yaro ne ni ƙarami, tabarkalla masha Allahu. A kalle ni dan Allah, a kalli fuskar wannan mutumin, sannan a ce wai ni ne tsoho. Eh, to wallahi shiga Kano shine bala'i a tare da kai da Dilola. Dama abokin faɗan nake nema, abokin mutuwan nake nema. Duk abin da zaka gaya min na gama gaya kaina. Kada ma ka faɗa kai tsammanin cewa zan ji haushi. Ni ba gudun komai nake ba, ba gudun komai nake ba. Yauwa, in ma so kake kai ci mutunci, duk abin da zaka faɗa na gama gaya kaina. Kuma ba tsoro nake ji ban gaya maka, amma ka san abin da zaka faɗa kafin ka zo Kano. Zan sa ai ma ɗaukan amarya a nan gurin da ka buhu tukunya wallahi. Ka kiyaye ni. Last honin, last honin na gaya maka, wannan shine honin, last honin. Ka kuma tambayi abokanan sana'a ta ka ji wane ne ni. Faɗa ma a hanya siyansa nake ni. Faɗa ma a hanya siyansa nake ni, balantana ya shafe ni. Kuma kowa ya zama ku bashi ya ƙaraso. Na fi ka rashin mutunci.